To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce akwai yiwuwar zai yi wa Majalisar Zartarwa ta jihar Kano garan bawul bisa la'akari da ƙoƙari ko kuma rashin ƙoƙari da kwamishinoninsa suka gudanar. Abba ya tabbatar da karɓar rahoto da ke bayyana irin ƙoƙari da kowanne kwamishina ya yi, inda ya ce nan ba daɗewa ba al'umma za su ji irin hukuncin da aka yanke a kai. Gwamnan ya sanar da yiwuwar yin garan bawul ɗin ne yayin da yake zantawa da wasu kafafen yaɗa labarai a ranar Laraba. Haka zalika ya ce babu wani kwamishina da ya roƙi a bashi mukami a baya, inda ya ce kowanne an bashi domin cancantar da ya yi a lokacin da aka bada mukamin. To a nan kuma ana zargin wasu jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kashe wani ɗalibin sakandare a unguwar Ɗangi ta ƙaramar hukumar Kanam da ke jihar Filato. Mazauna unguwar sun bayyana cewa jami'an sun kashe matashin ne mai suna Faisal Yakubu Hussaini yayin wani sumame da suka kai yankin. A cewar mazauna waɗanda suka nemi ba'asi ko an kai sumamen yankin ne saboda aikata wani laifi, jami'an sun gaza ba da wani sahihin bayani a kan lamarin. To nan kuma tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya ya buƙaci 'yan siyasa da su kawo ƙarshen salon siyan ƙuri'a. Abdulsalami, wanda shine shugaban kwamitin zaman lafiya na ƙasa, ya bayyana hakan ne a lokacin rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a zaɓen jihar Ondo da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwambar da muke ciki. An gudanar da taron ne na yarjejeniya a Akure, babban birnin jihar, a ranar Juma'ar nan. Rahotanni na nuni da cewa jam'iyyun siyasa 17 ne da za su shiga zaɓen sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. To daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka mai barin gado Joe Biden ya yi alkawarin miƙa mulki cikin kwanciyar hankali bayan taya zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Donald Trump murnar lashe zaɓe. Shugaba Joe Biden ya yi wannan alkawarin ne yayin jawabinsa na farko ga Amurkawa bayan zaɓen ranar 5 ga watan Nuwamba, inda tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya doke mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris da gagarumin rinjaye. Joe Biden a cikin murmushi ya yi alkawarin tabbatar da miƙa mulki cikin lumana a ranar 20 ga watan Janairu, lokacin da za a rantsar da tsohon shugaban ƙasa kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Za ku iya ziyartar shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com domin samun wasu sahihan labarai, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, hamma da Instagram, ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV.